Kowa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa a yau safiyar Juma'a. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babbar bakuwa. Kuma kamar yadda kuke gani, bakuwan mu ta riga da ta iso. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To wa masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, muna tare da bakuwar mu ta yau, wato kallabi tsakanin rawuna, wato Hajiya Saratu Abdulaziz. Fitacciyar 'yar siyasa ce kuma 'yar gwagwarmaya wacce take cikin wato tafiyar wato Sanata Uba Sani a wato fafutukar da ake na neman kujerar gwamnan jihar Kaduna a wannan shekara ta 2023, wanda kuma za mu tattauna da ita akan abin da ya shafi maudu'i na cigaban siyasar mata da kuma ƙalubale a Najeriya. Idan hali za mu shiga hajiya ta Kaduna mu ga irin wainar da ake toyawa. Hajiya Saratu, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Ina kwana?
Eh, lafiya kalau, lafiya kalau. Barka da shigowa Abuja da ma zauren namu baki da.
Barka da.
Yawa, to ajiya, mu fara da, duk da ba mu da isasshen lokaci sosai, amma mu fara da jin a taƙaice wace ce Saratu Abdulaziz.
To, alhamdulillahi ala kulli halin, sunana Saratu Abdulaziz, an haife ni a garin Zaria. That is cikin gari kenan. Gaji an ce Zaria akwai 'yan kurtu, akwai wani, to mu a cikin kurtun aka haife mu. Na yi girma, na fara primary ɗina, that is Babban Dodo. Daga nan yau rayuwa da gobe sai muka tashi muka koma cikin Tudun Wada. Muka koma cikin Tudun Wada a dai cikin Zaria. Na ci gaba da primary school ina, that is wani LEA ana ce mai Nurul Huda, saboda shi mahaifinmu mutum ne na jama'a. Kwashewar mu ba Hausawa ba ne, mu yare ne. Ni ubana Bayarabe, uwata Bafulatana. To a dan muka tashi, sannan na zo na yi secondary school ɗina a nan WTC Zaria, that is Unguwan Kaya. Cikin ikon Allah ina gama secondary school ɗina, muna dawo kuma muka shigo cikin Kaduna. Menene kuma shigo cikin Kaduna, muka haɗu da wata cousin, to ba ta taɓa haihuwa ba, sai Allah ya taimaka ta ɗauke ni. Muna dawowa cikin Kaduna, a nan na fara wannan ɗina, NCE ɗina a nan, wadda da ya sai distant learning ne sosai. Ita da yake tana da ɗan matsala, matsalar rashin lafiya ya same ta, to sai ya kasance an tausaya, sai aka ba da ni. To wannan bai bani dama in yi gwagwarmaya na karatu sosai ba. To kasan in kana da yayi wanda suka yi karatu nan da aka fara cewa ai dan sata na shiru za a cutar da ita, still aka ƙara komar da ni Zaria. Ana komar da ni Zaria, a nan ne muka ji ne wannan ɗina FCE Zaria. Ya kana karatu na NCE nake da shi yanzu ne.
Wato kwalejin ilimi.
Kwalejin ilimi. Yanzu ne cikin hukuncin Allah muke da mamba gida na muke so mu sami biya dina a nan Kasu.
Oh, to wato jami'ar jihar Kaduna kenan.
Gaskiya.
To sai maganar siyasa fa, ai baki taɓa mana gwagwarmayar siyasa.
To gwagwarmayar siyasa gaskiya na fara ne, ka san aka ce kana aikin ad hoc. Me aikin ad hoc? Shine na wucin gadi, aikin da za a zo a ce ana neman mutane da za su je su fito da mutane ko su yi rijistar su ko na katin zaɓe ko na katin ɗan ƙasa. To daga nan siyasa ta fara shiga na, saboda menene? In an je za a ce aikin iya rubutu, kuma ke kowane irin crowd ne kina addressing ɗin mutane, kina mutane magana. To akwai wata
Wato duk taron mutane bai baki tsoro?
Ni tun ina yarinya taron jama'a da wani abu bai taɓa bani tsoro ba. To a nan ne muke zuwa aka ce sai a ɗauke mu aikin ad hoc. In aka ɗauke mu aiki na na farko shine ma tun ina ma budurwa. Daga mun zo ɗaurin auren wata ƙawanmu ne kawai, sai wani ya fara cewa a cikin abokan ango, ai ana ɗaukan sunaye, menene, kin zo da credentials ɗinki? Na ce ai ba matsala, zan ce a ɗauko mu. A nan muka fara aiki, that is wajen 1999, ba zan manta ba. Muka je muka wani aikin ad hoc na wani zaɓe, kuma aka kai mu can wani gari, ban turun ku sunan garin.
To a jihar Kaduna?
A cikin jihar Kaduna, that is fannin Igabi kenan. A nan muka je muka yi aikin mu. Ko lokacin ma gaji kuɗin da aka bamu sai gaji mamaki.
1999.
Eh, lokacin nawa nawa aka bamu? Ina ji bai fi lokacin ko naira 150 50 ne aka bamu ko nawa ne da muka yi na rana ɗaya. Sai na ƙara kwana, muka samu wajen 300. To a lokacin kawo 300 Kuɗi ne sosai.
Kuɗi ne.
Na koma gida na ce ai gashi abin da ne. To sai lokacin mahaifiyata take cewa in dai wuri da nisa ne ki daina zuwa, amma in kusa kusa ne to shikenan.
An amince ki je.
To a nan duk wani aiki da za a yi na ad hoc ina zuwa, ina Ana gayyata na, ko kuma a ce Saratu zo mu je, zaki iya.
Ana gayyatar ki.
To na kan yi wannan. Fakadin shiga ta siyasa shine bayan na aure na haihu. Da aure na na fara siyasa.
To Mai gidanki a lokacin ya amince da?
Wala ya amince, saboda akwai shi da siyasa yadda muka ɗauke ta sai irin tsofaffin mata ko mata masu zaman kansu.
Haka ne.
To ita mijinta ne ya rasu, sai ta shiga siyasa. To Allah ya sa bata iya rubutu ba.
To sai kika zama mata kamar
Ko kuma Allah, sai kuma Allah ya bata nasibin jama'a, saboda ana son mata 100 a lokaci guda ko 1000 za ta iya haɗa su.
Za ta iya
Ita ce mutu za ta zo mu je ki mun rubutu in tara mata. To a farko da ya fara jan ra'ayina, mun je wurin, ina ji kamar akwai kishiyarta a wurin. To kishiyarta ta sai ta tashi tana mata yarfe cewa kin kawo mata kaza kaza kaza, ba a ba su kaza, an baki kaza, matan ba su kai ba.
A'a.
To ita ba mace bace mai magana, ba ta magana, ana ce mata Anti Mai Jidda. Ni kuma na san na ƙirga matan na haka sun daga, na ce ƙarya kike yi. Ga takardar mu a rubuce kaza kaza, kuma na yi listing din sunan su, na yi kaza, kuma ka san shi abin da aka ce rubutu ƙarfi ke gare shi, yana da Na kawo wannan kawai na kalubalance ta.
Haka sai kika kalubalance.
To a wannan lokacin shikenan, Anti Mai Jidda in za ta je sai ta ce min ba za ta je ba, ni in je. To a haka na gogo na saba a ta kowane fannin siyasa ba ko tsoro.
Lalle kuwa.
Kuma ko me a siyasa za a tsaya a yi da ni. Kuma ita ta koya min wani aƙida cewa in kana da gaskiya, faɗa aka ce faɗa da gaskiya tsoro ne.
To wani
To wannan Hausan ba haka take ba.
To ya take?
Faɗa ba gaskiya take da tsoro.
To kin gyara Bahaushe wannan karin magana ki.
Wai inda gaskiya ka baka wajen haka gaskiya nake, in dai na san ina da gaskiya na, to zai na kan a ta ko ina in tabbatar na isar da wannan saƙon da nake so.
To baki da To Hajiya Saratu, mu shiga kan abin da ya shafi ƙalubale na siyasa. Ga ki mace kuma kin daɗe a cikin wannan gwagwarmaya, wanda har ma wasu na ganin ki kallabi ce tsakanin rawuna. To menene yanzu abin da zaki iya bugun ƙirji cewa wato a yanzu haka siyasar Najeriya ta ɗauki haramar damawa da mata a halin da ake ciki?
To ka san an ce da na gaba ake sanin zurfin kogi. Abinda na sani a jihata shi zan faɗi. Wanda zan faɗi a tsallaken jihata wanda ba tabbaci ba ne, wanda aka gaya mini, amma a jihata ita ce farkon abin da zan yi a jihata ta nuna cikin kaso 100, kaso kusan 45 ana yi da mata.
To na. 45?
Wallahi a jihata, saboda jihata yanzu maganar da nake maka, jihar Kaduna, mataimakiyar gwamna mace ce.
Haka ne, gaskiya ne.
Kuma in ka je sauran ma'aikatu, wannan ministers da su Kwamishinonin kai ministers ma zan fara ce maka, zan iya kawo maka ministry da suke da mata sosai.
kwamishinoni.
An yi grooming ɗin mata, yanzu mata sun gogu, suna cikin gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, mata fiye da tunaninka. Don gaskiya a wannan karan ma a jam'iyyance mata sai da suka fi maza yawa. A shugabannin jam'iyya ba, ni dai a na jihar Kaduna mata sun fi maza yawa.
Na jihar Kaduna. To amma idan wannan tasiri ne, me yasa ba a ganin kamar a sanatocin nan guda uku na Kaduna koyaushe da suke zuwa majalisar wato dattawa, da ma 'yan majalisar jihar Kaduna wajen guda kusan 10, duka babu mata a ciki da suke tahowa?
Alhamdulillah, magana ce kai wadda za a duba mecece ita kanta ta taso ne yanzu ne matan
suke tasowa,
suke buƙata, suke zuwa neman takarar. Ai da mace mun an bata kawai aikin asibiti ne ko malamin makaranta, ko ba haka ba?
Malama.
To da aka bata aikin asibiti sai ma malamin makaranta, yanzu ne da aka yi wannan abin sai aka tuto ashe mu ma akwai rawar da zamu iya taka ta kowane fanni. Kar ka manta yanzu a tarihin siyasar Kaduna mata su ne suke da mafi yawancin ƙuri'u. Ba zan manta ba, a shekarar 2015, that is 2015, Malam Nasiru Ahmed Rufa'i ya ce yana godiya ga matan aure na cikin gida don su suka fito kwansu da kwarkwatan suka zaɓe shi, Suka kaɗa mai wannan ƙura.
2015. suka kwaɗa mai.
To har in ko haka ne, ka san ko matan ake sa su shiga. Akwai wani slogan da aka fara fito da shi, shine wani take, gida gida. To wanda in ka ji wannan taken an ce gida gida, to ka tsorata da wannan ƙungiyar, saboda mata ne masu haɗin kai, masu adashi, masu wannan ɗinsu.
Yan group ɗin nan nasu, kowace za ta shiga, saboda me? An wayar da kai sosai, sana'o'i. Kina sana'a kaza, ina sana'a kaza, za mu haɗu gidan biki, za mu haɗu gidan sha'ani, dukan muna sai da kasuwancin mu. To wannan gida gida in ham ka samu aka yi maka gida gida na asali, to cikin hukuncin Allah za ka kawo ƙuri'a kai da ake so.
To amma ita gwamnatin Mal Nasiru El Rufa'i ne kawai ta ba mata dama, ko kuwa a tarihin jihar Kaduna haka siyasar ta take?
Gaskiya gwamnatin Malam Nasiru Ahmed Rufa'i ne, saboda ni daga gwamnatin shi na san cewa mata sukan taka rawan gani, ba kullum a ce ki tsaya a woman leader.
To a da a baya.
Ai da kullum woman leader ce, kowace mace ma ganta a siyasa gida ana woman leader, woman leader.
Ba wani motsi.
Ba wani motsi, amma cikin hukuncin Allah yanzu wannan karan matan mu kwamishinoni mata ma akwai mace deputy. To wannan deputy din ya ba mata ƙwarin gwiwa sosai, ko SSSA ɗinta mata ne ita, daidai ku ne maza a wurin. To kaga aka samu haka, duk wanda yake da kwalin shi, lokacin mu a tunaninmu cewa sai ka kai wani babban mataki. Me babban mataki? Ba kana da digiri sannan za ka iya cewa bari ka zo ka yi wata takara ko ka wani abu. Amma mace da ɗan B.Ed ɗinta da NCE ɗinta, diploma ta, sai ka ga ta kai wani mataki, siyasa ya bata ta ƙara wayewa, daga nan kuma ta shiga matakin ƙara ilimi. To karuwa aka samu ko raguwa? Kaga an samu karuwa, kuma an samu menene, sanayya da sauƙi. Ba wa ina yaban mata ba ne suke da sauƙi. Mace kika je wuri kika ga yar uwarki mace ne a wurin, to kikan samu wani ƙwarin gwiwa cewa ba ni kaɗai bace mace fa cikin maza da za a zaga, akwai wata shugaba ko kuma akwai wata a wurin. To mu wannan ƙarfin gwiwa da suke ba mu in mun ga mata a wuri, muna godiya da shi. Dan haka muna godiya ga gwamnan mu jajirtacce Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i da ya ba mu mata dama.
To akwai a misali yiwuwar cewa a wannan takara ta gwamna din watakila a sake samun wata mace a matsayin mataimakiyar gwamna. Kuna fata haka?
Babu, ni dai bana fata.
To me yasa?
Alhamdulillah. Abin da ya sa kowane ɓangare akan ba shi daman shi. Zone 3 shine kudancin Kaduna mu. Yanzu muna so a kawo namiji.
To daga can.
Abin da muke so su wadata, mu wadata a ciki a sauran parastatals ɗinmu da kuma tura da ake yi wannan ministoci ministoci, to mata muke so, don gaskiya aka samu ministoci mata.
A to ai yanzu ma ministar ku ta Kaduna mace ce kuma babbar ma minista ta kuɗi.
Muna so a ƙara samu.
Cikin
A ƙara samu. Gaskiya muna so mu ba da mu yi wani siyasa wadda take cewa ba san kai a ciki, ba ra'ayi. Muna so kudancin Kaduna nan duk wani gida da ya kasance ko local government, that is karamar hukuma da suke da ƙarfi, ake da kingdom, masarauta mai ƙarfi, to su kawo halastaccen ɗansu a zo a bashi wannan deputy. Kin ga an yi balance.
Wato za su ji ana yi da su.
Yawwa, kuma an samu wannan haɗin kai, balancing ɗin nan shi zai jawo kudancin Kaduna mu ƙara haɗewa sosai.
Don rigingimun nan da ake samu watakila
ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, in aka ce akwai jigo namiji babba, saboda an ce sai ido ya ci, sai baki ya ci, ido yakan ji kunya.
Haka ne.
To har in suka tabbatar da wannan cewa akan yi da su, saboda me mu Malam Nasiru da koya mana gaskiya da gaskiya a buɗe ta. To a fito a gaya musu, su fito su kawo ɗansu, halattaccen ɗansu mai ilimi da zai jagorance su, sai ga Kaduna ta tafi daidai abin da ake so. Ba wai na ƙin ƴan uwata mace ba ne, tunda mun taɓa yi, to mu ƙara ba su dama su kawo jajirtaccen ɗa namiji. Ni dai fa ra'ayi.
Amma watakila a nan gaba can watakila kuna fatan gwamnan ma ita da kanta a samu mace, kamar yadda muke gani a jihar Adamawa inda mace ta ɗauki haramar zama gwamna.
Ba masu.
Ba kwa son mace ta zama gwamna?
Gaskiya ban son mace gwamna.
To me dalilan ki?
Ai, akwai son kai a ciki. Ai mace tana da rauni a wasu wuraren.
To.
Ba wai na wannan ba ne, kaga gwamna ba wasa ba ne. Kyan shi mace kina duk wanda aka ji an ce yayi nasara a rayuwa, akwai mata guda biyu wanda suka tallafa rayuwarsa. Na farko mahaifiyarsa, na biyu abokiyar zamansa.
Matarsa kenan.
Matarsa. To kaga su wa'annan ba a bayyane suke ba, a ɓoye suke, amma mai ƙarfin su da Ilhamin da Allah ya musu yana boosting din wannan namijin a ga yana ci gaba, yana gaba.
Su kuma suna
Wato kamar kina ganin ya kamata kawai a bar mace a matsayin kawai mataimakiya ko mai ba da shawara.
Gaskiya ta ina son a bar mace matsayin mataimakiya ko mai ba da shawara.
To wannan kin yi la'akari da addini ne ko dai ra'ayinki ne na siyasa?
Ni ba addini ba ne, ra'ayina ne. Don mace in ka bata shugabanci, bari ka maka wani dan takaddirin mace ba za ta iya shugabancin mace in ta bata rai ma ko ran ta ya ɓaci, ta fi namiji ma barna.
To lallai kuwa gaskiya ne.
Tabbas. Abinda mace za ta yi ran ta ya ɓaci, wallahi namiji sai ya auna, sai ya duba.
Ita kawai nan da na za ta ɗau mataki.
Ai take yanke ne. To kago ana cewa ayi haƙuri, an je kuma an gida, kaga akwai wannan shine kawai dalili na afwan mata.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
Ni koyaushe ina tare da mata kuma lamura na mata.
To, madalla. To da wannan za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari ya Waye ne wanda yake zuwa a yau safiyar Juma'a daga nan Kaftan TV Hausa, kuma muna fatan dai ana biye da mu, ana jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai Hajiya, barkanmu da dawa.
Barka.
To kafin mu tafi, ko da yake kin karkare a maganar da muke yi ta wacce gaban, sai kuma wata akan mata, duk da dai za mu sake dawowa akan ƙalubale da mata ke fuskanta musamman a siyasar Kaduna da mata ƙasa din baki ɗaya, amma a yanzu mu koma kan ita siyasar Sanata Uba Sani, wanda yake yanzu dan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Da mata?
Me ya baki ƙwarin gwiwar shiga tawagarsa da har ake ganin ki kallabi tsakanin rawuna, kuma wani yaƙini kike da shi cewa za ku iya kafa gwamnati a ƙarƙashinsa?
Gaskiya abin da ya bani ƙarfin gwiwa, ina tare da distinguished tun kafin yana political advisor, that is mai ba ma gwamna shawara.
Mai
To a ba ma gwamna shawarar na an yi molding siyasar Kaduna, menene, an mata kira, an kuma gyara ta siyasa ita kanta Kaduna sanda yake political advisor. Saboda political advisor abin da yake nufi mai ba ma gwamna shawara akan siyasa, shine yake da kaso kasan 80 na ɗauke wahala da nauyi 'yan siyasan da aka wahaltu da su, saboda mai kunnen shi yana ji, idanuwansa yana kallon su. Ɗan siyasa shine mutum da yake barin komansa, ya bar lokacinsa, ya bar komai, ya zo a tallata ɗan takara har Allah ya ba ɗan takarar nan dama a kai ga gaci. To akan samu akasi, wasu in an kaɗin na an watsar da su, sai ka ji ana ba a yi da ɗan siyasa, ɗan siyasa bai san komi ba, ɗan siyasa bai san to in har ɗan siyasa zai bar lokacinsa, ya ɓata damarsa, ya ɓata kuzarinsa, ko in ce wannan ɗinsa, kuzarinsa kenan, a zo a tallata ɗan takara dai ba shi dare ba rana, shine zai shiga rintsi waɗanda ba san menene manufar wannan ɗan siyasan ba. Yanzu ba ne da aka zama aka waye da za a ce za ka fito da ƙudurorinka ko manifesto ɗinka ko wani menene, ka bar shi a rubuce ka watsa. Wancan lokacin ɗan siyasa ke kaiwa da baki, shi ke isar da sako da baki, kuma shi ke ake mai keke da keke. Kai ka je za ka yi, kai za ka je ka ga mutane ko ka ga wani jama'a ko mu jama'a, wani kaza ya cancanta, ga ƙudurin shi, ga kuma in mun zaɓe shi abin da zai kawo mana.
Haka ne.
Har in ɗan siyasa zai iya wani bata wannan lokacin, shine ko abin farko na dubawa in an kafa Gwamnati, saboda me?
gwamnati.
An ce duk wanda ya baka riga
Tauyarsa kake duba.
Sosai.
To ɗan siyasa ba a yi da shi ba, ba a kuma ba shi dama ba, ka ƙara don kwafar da shi ne na gaba in ka ƙara tura shi ka ce je a yo a yaƙin neman zaɓe, ba za a yi nasara.
Sosai.
To Malam Uba Sani sai da ya jajirce ya riƙe 'yan siyasan nan, sannan kuma ya ƙara fito da wani abu, ba zan ɓoye maka ba, don shine political advisor na farko da ya fara siyan ma matasanmu wayoyi, shine faɗin ra'ayinka ko kuma ka kare Wallahi, Android ba lokacin ya siyo musu wayoyi.
Ya fara sai musu wayoyi?
Don lokacin da aka siyo wayoyin sun kai wajen guda 100.
Aka raba matasa.
Sai aka raba matasa masu ilimi wanda suke yawo a cikin metropolitan ɗin Kaduna da kuma waɗanda suke ƙauye. Aka ɗauki mutum ɗaya, sai aka zo aka yi wani zama, ni ba zan taɓa manta ba, a zaman aka yi ya za a fitar da aikin ko kuma a fitar da ƙudurin Malam Nasiru Ahmed El Rufai. To gaskiya through social media ya tallafa duniya ta san wane ne, duk da tasirin shi, amma muna ɗaya na farko da muke da 'yan social media matasa fiye da arewacin sauran wanda yankinmu na arewacin Kaduna tana ɗaya da wanda in ta buga abu bayan Lagos ta buga, Kaduna ta ɗauka, to fa duk ko ina gari ya ɗauka. To har mutumin da ya san wannan zai fas duk abin da aka cika fallasa duniya ta sani. That is mun gaskiya ne. To ga kana so duniya ta san aikinka. To Uba Sani ya kasance ɗaya daga ciki, saboda me? Shi ma irin ƙudurin shi kenan, ya yi ma Obasanjo wannan ɗin shi ko spokesperson ɗin shi, shine kakakin murya shi, mai magana da yawunsa. To shi ne amfani da wannan damar cewa ita ma Kaduna a san abin alkhairin da ake yi da ita.
Amma su matasan babu zargin cewa sun zama karnukan farauta a lokacin kila abin da duk za su faɗa wanda ake son su faɗa ne?
To zan yi maka lissafin matasan da suka samu aiki ta wannan abu. Matashi kakan gane yana da ƙwaƙwalwa ne ko kuma ya kai wani mataki a yanda zai isar da saƙon shi.
Haka ne.
Saƙo kakan ɗauke ta ne, ma'auni ne na ƙwaƙwalwa ko daidai gejin ilimin mutum shine saƙo, ko kuma baiwa da Allah ya ma mutum.
Haka ne.
Saƙo yakan isa, don wani daga saƙon shi zaka gane cewa bai kai ko ina a matakin kaza ko kuma bai da masaniya a wannan matakin.
Haka ne.
To kai in cinye lokaci, Malam Uba Sani ya kasance jigo a wannan wurin. Sannan kuma na biyu, duk wanda aka ce kana mulki ka samu matallafi mai maka biyayya, da duk wani matsala na ta zo maka zai tsayu tsayin kafa kuma zai maka biyayya fiye da kowa. To ai shi yana ɗaya daga cikin wanda Allah na tuba in lokaci ya yi, tunda ba dimin da'iman ba ne zama a wannan kujerar za ka gota. To yana ɗaya daga cikin da za ka kawo shi ya zama harshashin da za a kafa abin alkhairin da ake wa talakawa.
To a Kaduna.
A Kaduna. Dan ni ina alfahari cewa a dir wannan ɗinmu, yankinmu na arewatanci, ba wanda ya fito ya gyara jiharsa, ya mata tankaɗe da reraya ta fannin ilimi, ta fannin lafiya, ta fannin hanyoyi, ta inda za a je a samu abin masarufi irin Malam Nasiru Ahmed El Rufai.
kamar To kuma abin da ake gani da hasashe shine Sanata Uba Sani zai dora ne daga inda
ya tsaya.
To akwai bambanci abin da za a ɗora.
To me bambanci?
Sanata ya fi malam siyasa, saboda shi asalin shi gundarin ɗan siyasa ne. Siyasa kuma takan tafi da ɗan siyasa ne.
To na.
Ka gani?
To wani sabon salo kike ganin za a iya?
Sabon salon shine wannan ɗinmu, wannan taken mu yanzu, ina 'yan siyasan suke, da 'yan siyasa za a yi, saboda ɗan siyasa shi ya san gidan Kande babu wuta, ɗan Kande ya gama karatu yana jiran aiki. Ɗan siyasan da yake bi lungu da saƙo shi ya san gidan da za a tallafa ma ɗan siyasa ko kuma gundumarsa, cewa in an kai wuri abu da ake buƙata, ko wuta ko ruwa ko tallafa na rayuwa ko wannan, to a gunduma kaza muna da matsala kaza. To har ɗan siyasa shi babban ɗan siyasa ne mai kishin gundumarsa, to za ka ga an yauƙaƙa, an wadatu sosai. To mu gaskiya a wannan fagen takenmu kenan, a wadata 'yan siyasa.
To wato wannan salon ma kila har sai ta fita wato waɗannan shekaru 8 na Malam Nasiru El-Rufai.
Gaskiya ba mamaki. Ai ka san ake cewa ba a sanin macito sai miya ya To haka abin yake.
ƙare. Haka ne.
To yanzu a matsayinsa na yana cikin zauren majalisa na sanata, da akwai takun saƙa da ake ganin tsakaninsa da Sanata Shehu Sani, wanda mazaɓarsu ɗaya ne. Kina buƙatar ki yi magana akan wannan ko kuma mu wuce zuwa?
Ko na ce maka ko me aka tambaye, daidai gwargwado baki na zai faɗi, ban faɗin abin da ban sani ba, daidai abin da na sani nake faɗi.
To shi wato Sanata Shehu Sani, duk da dai za a ce bai samu takara ba ta gwamna, baya zama muku wata barazana a siyasance a jihar Kaduna kamar yadda kike magana?
Kafin mu san wane ne Shehu Sani, shi Uba Sanin ya san wane ne Shehu Sani.
To.
Ko ba haka ba? Ka san ni, na san ka, irin da haka yake. Kafin mu mabiya masoya Uba Sani mu san wane ne Shehu Sani, Uba Sani ya fi mu sani, saboda an yi zaman murjin jigida.
To.
Kar ta sakar tsakanin su.
To.
To tsakanin su wannan shi yasa kaga komai da zai faru da za a zo, in ka bullo min ta gaba, zan bullo maka ta arewa. To irin zaman da aka yi kenan tsakanin Shehu Sani da Uba Sani, wannan namu ido ya fi sauƙin kai labari, saboda mai ko taɓa za a yi misali shi 'ya'yan Shehu Sani, ta san an ce ba maɓarnaci sai mabi.
To Haka ne.
Allah, ba maɓarnaci sai mabi.
Wannan Hausar ta yi.
Eh, to mabi dan shi dan ya kambama kanka ka kuma kyautata wa shi wanda kake bi, sai ka je ka zaƙi. To shi yana cewa akwai boundary, kar ku yi kaza.
Shi Sanata Uba Sani.
Shi Uba Sani yake cewa kar ku yi wa Shehu kaza.
Oh, to.
To kaga har duk ya san cewa akwai zaman da aka yi.
Oh, to, na gane.
Shehu Sani ya so ya ba ma Kaduna kunya ne.
To, ta wadda fuska kenan?
Ta fuskan cewa duk abin da ake a gwamnatance, ba za a zo a nemo ma jihar Kaduna bashin da za a inganta rayuwar 'yan Kaduna ba, talakawa ba.
Talakawa,
Yawan aka ce kana da kyakkyawan titi, makarantu sun yi wadatu, kin gane?
Ai shi maganar sa Ya za a yi a biya bashin idan aka karɓo, kuma yana ganin cewa ba lalle ne kuma a sarrafa dukiyar ma yadda ya kamata.
Kamar wani abu ne. To amma kuma an ba mara ɗakunya.
Ta wannan fuskar.
Ta wannan fuskan an ba mara ɗakunya. Don menene? Ni zan bugi kirce jiha ta ta karɓo bashi ta yi amfani da shi, ba jiha ta ta karɓo bashi ba san inda kuɗin yake ba. Jiha ta ta karɓo bashi, sannan mun ga aikin bashin.
An gani a
Saboda kowannen kana shigowa garin Kaduna, in ka wuce wannan ɗin nan, one dip ɗin nan, to gada ma da aka wannan gada muna kiyasin za ta fi shekara 100.
Ta kawo kenan.
Ta kawo wannan gadan.
Za ta fi shekara 100 nan gaba.
Za ta fi shekara 100 nan.
Oh, to har hasashen.
Hasashen mu ya fi, saboda ingancin shi da abubuwan da aka yi. Tarakun da suka riƙe wannan, kai tunani har babban mota takan hau. Wace ko da aka ci da mana amma rubuta no, bari sai mu shiru, an rubuta ba babban moto sai ƙananan motoci. To ko gada aka ce ba babban moto sai ƙananan motoci, ai kaga ba ta da inganci.
To a gurguje mu kalli wato karan battar da ake ganin za a iya karawa tsakanin APC da PDP, samun nasarar wato Ashiru Sani ko
Wannan Isa Ashiru.
Isa Ashiru yawa. Wasu na ganin cewa kamar fa APC tana da sauran aiki duk da kawo Sanata Uba Sani a matsayin dan takara da ma shi malam din da ke bayansa, akwai barazana sosai a wannan.
To barin tantance maka a faɗa, daga nan zan yi shiru.
To.
Ka zazzage Isa Ashiru, mutum ne da ya dan majalisa su biyu ko zuwa su uku. Menene ya mashi constituency gundumarsa? A matsayin na je wurin nan, na saba da su, na kuma sani. Ka zazzage shi, me ya musu? Mu ka ɗauko namu, sanata ɗaya ya yi. Shi yasa muke ce mai sanata ɗaya da rabin sanata.
To.
Saboda mai duk inda ka ɗauko mana bills ɗin shi, inda za ka duba sun kai mataki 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 hannun nawa.
Wato
ƙudurorin shi da ya yi mataki na nawa an fara yin su, an ga canji. Mu mun ga canji a Kaduna Central. Akwai ababe da bamu san su ba a federal, shine a can mataki na gaba, to mun san su yanzu, ababen da suke tafiya. Mu dan Shehu ya ma taba ce mana albashin shi zai zo ya dinga rabawa mana ne, to mu ba mu gani ko so ɗaya ba.
Shehu Sani.
Shi ko Uba Sani bai ce zan ba da albashi na ba, amma menene kudurori za mu kai inda za a kai inda za a yi. Yanzu jona wannan din da ake mana a Rigasa, ka san ma'aikata nawa za a ɗauka a wannan asibiti? Kuma asalin matasan 'yan Rigasa ne. Rigasa tana ɗaya daga cikin wanda Muhammadu Buhari yake alfahari da saboda yawansu. Sai aka ce kuma an kai muku abu, Da matasan ciki za ku amfana, ba fa za ku zama leburori a ciki ba, ma'aikatan ciki za ku zama. Kalli na Giwa, ga suna abubuwa da yawa na fara lissafa maka. To akwai bambanci. To Uba Sanin ma fa kenan yana sanata, balle kuma a zo a ce za a haɗa shi da wanda ya je shekara kusan 16 ko 16, akwai bambanci. Mu dai gaskiya
So ba wata barazana kenan.
Ba mu jin komai, ba mu jin ɗar, saboda mu muke da abin saidawa.
To a ƙarshe, cikin minti 1 da ya rage mana, wani wato kira kike da shi ga mata yan uwanki, musamman a siyasance, cikin minti 1?
Gaskiya mata, ina kira gare ku mu yi siyasar tsafta. Muna kashe kanmu da bakunanmu, muna kanmu illa. Zuwan wata wuri ba shine zai danne miki naki, kamar yadda numfashin wata baya danne miki naki. Kuskuren mu kuwa ga mu, duk ƙarfin mu, duk wannan ɗin mu, bakunan mu ke sa a maida mu a baya, ba a yi da mu sosai a harkar siyasa. Gaskiya muna ma junan mu kyashi, mu cire kyashi, mu so kanmu, mu kanmu uzuri, mu kuma sa fa cewa bawa fa bai mutuwa face sai ya iske rabansa.
Haka ne.
Wani ba zai taka maka wannan ba. To mu mata muna da rashin sani, ko kuma in ka faɗa mace gaskiya, in bai daidai da ra'ayinta ba, ba za ta ɗauka ba. Musulmi ma kanmu mace ne. To dan Allah mu cire wannan, mu fuskanci gaskiya, ina muka dosa, ina za mu, ina muka bari.
To madalla Hajiya, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci, da fatan idan kin sake shigowa kuma za mu sake karɓan bakuncin gidan tattaunawa akan wani maudu'in da.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Juma'a daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ita bakuwar namu a bakuwar tamu ta yau, wato fitacce 'yar siyasa, 'yar gwagwarmaya, wato Hajiya Saratu Abdulaziz, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, da kuma ita kanta hukumar gudanarwa ta wannan kafa, wato Kaftan TV Hausa, muke cewa da fatan za a yi sallah lafiya, kuma a tare mu a mako na gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon shirin.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan.